Da wannan lokacin ga takaitattun labaran duniya daga nan ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Sunana Jamila S. Aliyu. A ranar Lahadi ne mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bar Abuja domin halartar taron shekara-shekara na dandalin tattalin arziki na duniya a Davos na ƙasar Switzerland da za a gudanar ranar 15 zuwa 19 ga watan Janairun shekarar 2024. Shettima zai bi sahun sauran shugabannin siyasa da na kasuwanci daga sassan duniya don halartar taron na tsawon mako guda. Bayan yanke hukuncin ƙarshe da Kotun Ƙolin Gida Najeriya da ta yi wanda ya tabbatar da kujerun gwamnonin jihohin adawa na Kano, Zamfara, Filato da Bauchi, jam'iyyar APC mai mulki ta ce hakan bai razana ta ba. Jam'iyyar ta ce akwai rata mai nisa tsakaninta da sauran jam'iyyun adawa. Ganin nasarorin da jam'iyyun adawan suka samu a kotun ƙoli ya ƙara musu ƙarfi. Ƙaramin ministan gidaje da raya birane, Injiniya Abdullahi Tijjani Gwarzo ya ce duk wani ƙunƙunin da ake yi lokaci ne zai tabbatar da asalin yadda lamura suke da kuma irin ƙarfin da jam'iyyar APC take da shi a siyasa. Sama da kwanaki 40 da harin da jirgin soji da suka ce na kuskure ne a garin Tudun Biri. Wasu al'ummar yankin sun ce har yanzu gwamnati ba ta cika musu alƙawurkan da ta ɗaukan musu ba. Binciken da wata majiyarmu ta yi ta samu duba halin da al'ummar Tudun Birin ke ciki. Bayan kammala addu'o'in kwana 40 da kai harin jirgin sojin ƙasar nan a garin na Tudun Biri. 'Yan uwa da abokan arzikin waɗanda harin bom ɗin ya hallaka da dama ne dai suka halarci taron addu'o'in kwana 40 da aka yi a garin na Tudun Biri. A karo na farko BBC ta bankaɗo yadda marigayi TB Joshua ya rinƙa gudanar da abubuwan al'ajabi na ƙarya da suka ja hankalin miliyoyin mutane zuwa cocinsa. Faston wanda ake zarginsa da cin zarafi da azabtarwa na tsawon shekara 20 ya kafa cocin Synagogue Church of All Nations a Lagos fiye da shekaru 30 da suka gabata. Tauraruwarsa ta haska ne a lokacin da ya nuna shi mutum ne mai baiwa, wanda kuma zai iya warkar da marasa lafiya ko tashin matacce. Afirka ta ce fiye da ƙasashe 50 ne suka nuna goyon bayansu ga shari'ar da ta gabatar a babban kotun Majalisar Ɗinkin Duniya da ke zargin Isra'ila da kisan ƙare dangi a kan Falasɗinawa a yankin Gaza. Ciki har da Amurka sun yi kakkausan suka ga zargin da Afirka ta Kudu ta yi na cewa Isra'ila na karya yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya kan kariya da hukuncin laifuffukan kisan ƙare dangi. Sai dai wasu ƙasashe da dama sun yi shiru ba su ce uffam ba a kan zargin. Matsalar da Isra'ila da Falasɗinawa suka shafe shekaru 75 suna fama da ita. Ranar Lahadi ne aka cika kwanaki 100 na rikicin da aka fi zubar da jini. Liverpool da Real Madrid da kuma Paris na sha'awar saye matashin ɗan wasan baya Leny Yoro mai shekaru 18 na tawagar Faransa da 'yan ƙasa da shekaru 21. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaranmu na wannan lokacin. Za ku iya samun waɗannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na intanet www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban wannan gida Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya haɗa ni da ku Gaddafi Yakubu. Ni Jamila S. Aliyu nike cewa ku huta lafiya.